Ta faru ta ƙare, Abdulmumini Jibril Ƙofa ya koma jam'iyyar APC bayan doguwar takaddama da ta kai ga korarsa daga jam'iyyar NNPP watanni 2 da suka gabata saboda zargin ƙin bin dokokin jam'iyya. Jibrin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Kiru da Bebeji a jihar Kano, wanda ya yi gum kan makomar siyasarsa tsawon lokaci, wasu na ganin ficewar tashi na da alaƙa da kusaci da shugaba Bola Ahmed Tinubu, lamarin da ya ƙara janyo hasashen cewa zai iya dawowa APC. Da yake sanar da matakinsa a shafukan sada zumunta a ranar Litinin, ɗan majalisar ya ce magoya bayansa sun yanke shawarar ficewa daga NNPP ta Kwankwasiya tare da bayar da goyon baya ga takarar Tinubu a 2027. Ya ƙara da cewa kusan malamai 2,000 daga mazaɓarsa sun gudanar da addu'o'i na musamman domin shugaba Tinubu da batun zaman lafiya da ci gaban Kiru da Bebeji a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. A wani bidiyo da aka naɗa daga wajen taron, ɗan majalisar wadda ke wa'adi na huɗu a Majalisar Wakilan Najeriya ya bayyana cewa ya yanke shawarar yin wannan hijira ce tare da magoya bayansa domin gujewa abin da ya kira kuskuren da ya tafka a baya na canza jam'iyya shi kaɗai ba tare da mabiya ba, inda ya ce ɗan ba ƙara ya koyi darasi a baya, shi yasa ya gyara kuskurensa da haɗa wannan gangamin da zai gwada cewa magoya bayansa suna tare da shi. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.